To cewa tunkuɗe cuta da tunkuɗe duk wani abu da zai zama matsala yana sa mutum ya zamto a rubuta masa ladan yayi sadaka kamar ya ba da wani abu. Me ya nuna haka shine abin da za mu ji na hadisi. Malam ya ce rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce laqad ra'aytu rajulan, tabbas na ga wani mutum, ya taqallabu fil janna, yana tashawagi, yana kaiwa da kawowa a cikin aljanna. Me yasa ya samu shiga aljanna? Me yasa ya samu sukunin kaiwa da kawowa a cikin aljanna? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fi shajaratin qata'aha min zahari tariq, saboda wata bishiya da ya sare ta daga kan hanya, tana cutar da mutane, ana wahala kafin a wuce, sai ya sare ta. Kana tu'dhin nas, wannan bishiya ta kasance tana cutar da mutane. To sare ta da yayi sai aka bashi ladan sadaka, aka daga darajar shi, aka shigar da shi aljanna. Ashe kaga ka kawar da wani abu da zai cutar da mutane, za a baka lada mai girma. Sannan wannan lada yana bayuwa kai tsaye ya azurta ka ko ya sanya ka ka dace da shiga aljanna. Me ake nufi da wannan hadisin? Me kuma ake so mu ɗauka? Shine kai ma idan kaga wani abu da zai cutar ka kawar da shi. Idan kaga wani abu da zai sabbaba matsala ka cire shi daga kan hanya. In kaga wani yayi wani abu na asha akan hanya ko ba haya ko wani abu makamancin haka, in za ka iya kawar da wannan abun daga hanya. Allah kaɗai ya san irin ladan da za ka samu. Shi wannan bishiya ya gani ya sare ta, wannan ya sa sai gashi Annabi alaihi salatu wassalam ya hange shi ko ya gan shi a cikin aljanna. To ina ga wanda shi kuma ya ga wata dabba da ta hana mutane bin hanyar ya sare ta ko ya kashe ta ko ya kawar da ita. Ina ga wanda ya ga hanyar da ruwa ya riga ya ɓalla gadar, an rasa yadda za a yi a wuce, ya zo ya narkar da dukiyarsa ko kuma ya yi hanya aka zo aka yi wa mutane gada, ya zamto suna tsallakawa suna wucewa, yanzu ba su da damuwa, ba su da fargaba. Shi kuma me kake tunanin Allah ta'ala zai masa? Tare da cewa wajen yin gadan nan za a tunkuɗe wasu abubuwa, za a gyara hanyar, a ɗauko kaza, a yi kaza, a yi kaza, maƙudan kuɗaɗe ne, a yi da ƙarfi, a yi da aljihu, a yi da tunani. To kaga falalar tana da yawa. Shi yasa aikin shiga aljanna ayyukan suna da yawa, kamar yadda kuma ayyukan shiga wuta masu ke da yawa. To sai mutum ya yawaita ayyukan alkhairi ya kuma roƙi Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. To cewa kuma kanat tu'dhin nas, bishiyar tana cutar da mutane. To ta yaya bishiya za ta cutar da mutane? Shine ta tara hanyar, ba a samun sukuni a wuce. To sai zama ya sare ta, ya kawar da ita daga wajen. To haka ko a samu kututture akan hanya ta yadda masu ababen hawa ba za su iya bi ba, wani ya zo ya aikin tumɓuke wannan kututturen ya kawar da shi, shi ma zai dace da wannan insha Allah. Ashe kaga hukumomi da suke jagorantar mutane, ana cewa a yi aikin gina ƙasa, aikin haɓaka al'umma, suna ƙi. Ashe da mutum zai zo ya yi wa jama'a titi, ya zuba musu kwalta waje kaza da waje kaza da waje kaza, Allah kaɗai san irin ladan da zai samu. Wataƙila ta sanadiyar haka ya samu aljanna, kuma a rubuta masa gamawa lafiya a aikinsa da mulkinsa. Da dai sauran aikace-aikace suna nan da yawa. Ko kuma hanyar shiga garin mutane ta lalace, ya zamto ana wahala, sai wasu zo su zuba birji ko wani ya zo ya zuba birji, sai hanyar ta kyautatu ta gyaru gwargwadon dai yanayin halin da jama'a za su iya wucewa. Shi ma fa wannan ya dace da abu. Da haka dai ayyukan alkhairi suna nan da yawa. Allah ka azarta mu ribata su da yin su, kuma ka ba mu ladan abin. Allah kai mana muwafaqa. Fa fi sahihaini, mala ya ce to kuma ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. To nan cewa cikin Sahih Bukhari da Muslim, me yasa malam bai fara kawo hadisin Bukhari da Muslim ba sannan ya kawo na Muslim? Sai ya fara kawo na Muslim sannan ya kawo kuma na Bukhari da Muslim. Malamai suka ce wannan salo ne na al-laf wan nashr al-murattab, a fara daga ƙasa sai a yi sama. Idan kwa da tsadar hadisin ake kallo, sai a ce to a kawo wanda Bukhari da Muslim suka fara rawaita don ƙarfinsa ya ɗarawa wanda Muslim kawai ya rawaita. Da haka sai irin wancan aiki a nan. Ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, marra rajulun bi ghusni shajaratin ala zahri tariqi. Wani mutum ya wuce ta wajen wani kucittire akan hanya, ko kuma ka ce gusun, wani reshe na wata bishiya akan hanya, ala zahari tariqin, akan wata hanya daga cikin hanyoyi. Faqala, sai mutumin ya ce, wallahi la unahiyanna hadha anil muslimin. Yace na rantse da Allah sai na kawar da wannan abin daga barin musulmi, wato sai na kawar da ita daga kan hanyarsu, la yu'dhihim, dan kada wannan abin ya cutar da su. Fa udkhila aljannata, sai kuma aka shigar da shi aljanna ta wannan dalilin. To kaga ko dai ya zamto ku titire ne, ko kuma ya zamto a wasu ne suka sare bishiyar sai aka bar wani reshe babba akan hanya ya tara hanya, kai ka gani sai ka kawar da abu. Wannan ma yana daga cikin ayyukan alkhairai masu tarin yawa. Ko ku a bishiyar ce ta yi reshe, reshen ya zo ya tare hanya, ta yadda idan mutum ya zo to sai ya yi wasu 'yan dabaru kafin ya wuce, sai wani ya ɗan sare ya aske wannan wajen. Allah ta'ala mahalicinmu ba maruwaci ba ne, ya ga dama ya ba mutumin lada cikakke na wanda ya sare bishiyar gaba ɗaya. Allah ta'ala ka taimake mu ka sa mu dace. To wannan kenan, fa udkhila aljannata, sai aka shigar da shi aljanna. To wannan yana nuna mana ana iya baka ladan sadaka ko da baka yi aiki na cire kuɗinka ka bayar ba. To ka cire ka bayar ɗin kuma ka yi da ƙarfinka, shikenan ka rabauta insha Allah. Wa Allah ta'ala ka sa mu dace. Ko kuma a'a, a ce masallaci ne an sayi abin ruwa, robar ruwa, sai mutane suka addabi jama'a da sace kofuna, kofin da ake sawa. Da an ɗora kofi in ba a ɗaure shi da igiya ba, sai wani abin nan ya je ta sayan koko da shi. To kaga wannan babu shakka yayi abin da yake ba daidai ba, shi har kayan Allah ma sata yake. To me irin wannan kaga laifinsa yana da yawa, domin duk wani abu da aka ce sha'ira ne daga cikin sha'air na addini, to laifi ne tozarta abin. Kamar buta da aka ware ta masallaci, wani ya ɗauka ya kai ta ɗakinsa ko shagonsa. Kamar kaza da kaza da kaza, duk wani abu wanda ya shafi masallaci to na masallaci. Da haka ba a ɗaukarsa a kai shi wani wajen. Yasa za ku ga wasu masallatan da an sa irin wannan kofin, to wasu za ka ga sai a huda tsakiya. Wato dai in ma ya ɗauka ba zai mora ba. A huda tsakiya kawai, da ya ɗebo tar ya dai zuba, shikenan. Dole nan gani nan bari, ba zai iya ɗaukan wannan kofin ba. To haka ake yi. Wani waje da aka addabe su da yin haka, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka haɗu da wani ko ladanin masallacin ko limamin ko kuma wani wanda yake da gogayya da rayuwar jama'a da sanin mutane. Da ya ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya je wajen masu sai da kofi, sai ya sayo ko wannan da yara suke ba haya a cikinsa. Sai sayo wani ƙarami ya zo kifa shi ya ɗora shi akan wajen ɗiban ruwa. Don haka dai shi ba a huda shi ba, aka bar shi a haka. Kuma duk wanda ya zo sai ya koma haka ya ɗiba ya tafi, saboda sabo ne ai, sabo ne. To kaga ma ga wanda zai ɗauka kuma ya kai gidansa, ko ya ɗauka ya je ya ce zai saya koko ko zai saya wani abu. To haka mutane suna da gogayya wajen fahimtar ya za a yi wa mutane, ya za a yi a tsira, kamar yadda waɗanda suke ƙoƙarin lahanta kayan suna da basira wajen sai sun lahanta. To haka wasu ma suke bibiyar wasu hanyoyi wajen ganin to in ka ƙi ji ba ka ki gani ba, in ka biyo ta nan to su ma za su biyo maka ta wata hanya. Wato waccan aya tana na Malam Sa'idu, wa in uttum udina tana na. Allah ta'ala ka sa mu dace. Allahu a'lam. To dan haka dai wannan aiki ne na alkhairi jama'a. Allah ka taimake mu ka sa mu dace. Sannan to ina ga wanda shi kuma shi zai ɗauko cutar ya zo ya sa mutum ya kwaso sharar gidansa ya zo ya zuba. Ko kuma wani abu da yake faruwa yanzu, idan aka ce ana ruwan sama, sai ga mutane kawai sai su zo a yi ta zuba shara a cikin ruwan, ruwan ya yi ta tafiya da abin. Ina kake tsammanin shara za ta je ta taru? Kana tsammanin za ta tafi dawa ne? Ko kwa dai akwai yiwuwar za ta je ta tunkushe a wajen makwararan ruwan wasu, su kuma sai sun yi ta fama sun yi ta wahala. Anya ba kai ka anta ya musu wannan abin ya tafi ba? Me yasa ake yin wuraren zuba shara? In haka ne ka je ka zuba mana a can. Wataƙila wannan ya fi. Sai ya zama ka haɗu da Allah baka cuta ba kuma ba a cutar da kai ba. Kai ka haɗu da Allah ya zama kai aka cuta ya fiye maka alkhairi da ce kai ka cutar. Allah ka tsare. Kuma bai takaitu a can ba, har da mas'aloli har a masallatai. Har a masallatai.
A zo wajen sallah kaga mutum ya buɗa sosai tare da ga iya inda zai ishe shi, amma sai ya buɗe ƙafafunsa ƙwarai da gaske. To wancan kuma da ke kusa da kai fa, da 'yan can sai ka da ka kalli can sai ga sun ɗan matsu, can sun matsu, shi kaɗai ya anya ba ka ganin ka cutar da wasu. Me yasa ba za ka tsaya daidai yadda kake ganin iya faɗinka ba? Yadda da ka tsaya ɗin insha Allah kai baka takura ba, wani ma bai takura ba. To duk wannan na daga cikin ladubba da kuma yadda ake a tsira, kai baka cuta ba, amma an cutar da kai sai kai haƙuri. Haka har wajen takalma na wajen masallaci, sai ga idan aka fito aka bar takalma, da mutum ya fito zai ɗau nasa, to sai ya gama tattake na jama'a tukun sannan zai je kan nasa. To babu laifi in ya zamto dole baka da yadda za ka yi sai ka yi haka. To amma wani fa sai ya gama tattake kaza kuma sai ya zo kan takalman mutane goge kafafunsa sannan ya sa nasa takalma. Su waye ce maka ba sa son nasu zamto cikin tsafta? Da haka dai ko yaya ɗan adam ka zama kai kake wa kanka muhasaba, kana lura da me in kai ka cutar, me in kai baka cutar ba, sai ka ci gaba da tafiya a haka. Allah ka sa mu dace. Gaba ta bi malam ya ce ziyadatu ajri sadaqati ma'a mururi zaman. Ladan mai sadaka yana ƙaruwa, yana haɓaka bi mururi zaman, gwargwadon yadda zamani yake tafiya. Wato za ka iya yin wani abu na sadaka yanzu, bayan ka koma ga Allah kuma shikenan, in har ana ci gaba da amfanuwa da abin shikenan sai ka samu lada. Kamar dai waccan sadaka da ake faɗa ko sadaka, sadaqatun jariyatun, sadaqatun jariyatun, musaba da faɗar wannan. Kakkace sadaqatul jariya, ba sadaqatul jariya ba, sadaqatun jariyatun haka ake cewa. In ka ce sadaqatul jariya to kana nufin sadakar budurwa. To kuma kaga ai ba a yin sadakar budurwa, ya za a yi sadakar ta? Akwai bauta ne? Akwai kaza, akwai kaza, babu wannan. Kaga ce waye iya yin sadakar budurwa ne? Kaga larabcin ne ka bata, da aka ce sadaqatun jariyatun, sadaqatun jariyatun, ko kuma ka ce as-sadaqatul jariya, ka sa alif da lam ka ce as-sadaqatul jariya, shikenan ka huta, sadaka mai gudana. Wallahu a'lam. To kaga ko da ka koma ga Allah in ana amfani da wannan abin to zaka ci gaba da samun lada. To balantana kuma wani abu da zaka zo ka ilmantar, ko wani abu da zaka zo ka ɗauki nauyin wani maraya ka ci gaba da kula da shi har ya kai inda ake buƙata ya zama mutum. To fa wannan na nuna duk wani motsi nasa to kai ne kana da sila, kana da wani kaso mai yawa a ciki. Wannan ma da hanyoyi ne na lada. Allah ka taimake mu ka samu ribaci lokutan da damammakin. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tibin ko min tayyibin, afwan, ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin, babu wani mutum da zai yi sadaka, da zai yi wata sadaka bi sadaqatin min tayyibin, daga wani abu wanda yake tayyib, wanda yake na halal, wanda yake mai tsafta. Wato dai babu wani mutum da zai yi sadaka ta wani abu wanda yake shi abin na halas ne kuma mai tsarki mai tsafta, ka ɗauka ka bayar. Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba, kuma dama Allah baya karɓar abu sai mai tsarki, sai mai kyau, sai mai tsafta. To idan mutum ya bayar da abu mai kyau kuma yayi sadaka da shi din, to lalle illa akhadha ar-rahmanu bi yamini, face sai Allah ta'ala ya karɓi wannan abin da mutum yayi na sadaka da damansa, da damansa Allah ta'ala zai karɓi abin da damansa. Wa in kanat tamratan, ko da kwa dabino ne ka ɗauka ka bayar, to Allah ta'ala zai kula maka da wannan dabinan, da wannan ladan. Fatarbu fi kaffin Rahman, sai wannan abin ya haɓaka a mai a kaffin Rahman, a hannun Allah subhanahu wa ta'ala, hatta takuna a'zama min aljabal, har sai wannan abin yana ta girma, yana ta girma, yana ta haɓaka. Wannan dabinan ana ta faɗaɗa shi, yana girma, yana girma, har sai ya kai kamar dutse mafi girma. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu, kamar yadda ɗayan ku yake reno, yake renan abin nan ƙaramin dabbarsa, ɗan fasil ko abin nan fuluwa ana nufin ƙaramin doki, me ake ce masa?
Ɗan ƙaramin doki a Hausance ya sunansa? Ɗan dukushi? Anya dukushi kuwa? Haka ake ce masa? Ina ɗauka ɗan dukushin doki kamar wanda yake ba ingarma ba, ko kawai ƙananan su ake ce wannan. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ma'abuta sun to tsayi. Don haka dai haka Allah ta'ala zai riƙa renan masa wannan sadakar ta riƙa haɓaka. Kamar yadda mutum zai reni ɗan ƙaramin dokinsa ko mu ce ɗan dukushi ɗin shi kenan. Kaga yana nan, yana nan, yana nan, wataran sai kaga ya cika ya zama ingarman doki. To haka Allah ta'ala zai riƙa haɓaka masa abu. To wannan fa ka ba da ladan sadaka na dabino kenan can. To ka ba wancan, ka ba wancan, ka ba wancan, ka ba wancan, duk idan Allah ya haɓaka maka ya kake tsammanin ladan zai zama? Ko kuma ya zamto ka yi gagarumar kyauta mai girma, ka bayar can, ka bayar can, ya kake tunanin girma abin zai kasance? Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Da haka ana da buƙatar yawaita irin wayannan aikace-aikace. To bari mu koma wa hadisin waiwaye na biyu kafin mu karanta ɗaya riwayar. Faɗinsa cewa babu wani mutum da zai yi wata sadaka, ya yi sadaka da abu wanda yake tayyib, inna Allah ta'ala tayyibun ko la yaqbalu illa tayyiba. Ya yi da abu mai tsarki, wato dukiya ta halas, dukiya tsaftatacciya, sai kuma ya ce ka sani shi Allah baya karɓar abu sai mai tsarki ɗin. To duk wanda ya ba da irin wannan, Allah ta'ala zai karɓi wannan abun, illa akhadha ar-rahmanu bi yamini, face sai Allah ya karɓi wannan sadakar da yayi da damansa, wato za a bashi ladan wannan abin da yayi. To cewa damar Allah, to Allah ta'ala yana da dama, to akwai hagu? A'a, ba za mu buɗe wa kanmu shiga wannan babun ba. Me yasa? Saboda abin da Allah ya tabbatar wa kansa ana tabbatar masa ne kawai shikenan, ba tare da faɗar ya yake ba, ba kuma tare da ƙoƙarin siffantawa ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci cewa Allah yana da dama. Haka yake cewa wakilta yadahu yaminun, ya ce dukkanin hannayen Allah biyu duk dama ne. Kenan ba dama a ce ba a cewa ga dama ga hagu. To me ake nufi da damar? Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin yadda ka yadda dama ta alkhairi ce, abubuwa ake na alkhairi, kenan Allah ta'ala mai alkhairi ne subhanahu wa ta'ala. In kaga an yi wa wani abu aka san alkhairi, to lalle shi ya ja, shi yayi wani laifi, shi ya sha tafi ƙarfin cikinsa. Amma in ba dan haka ba, inna rabbaka wasi'ul maghfira, mahaliccinka mai yalwar gafara ne, mai jin kai ne, mai rahama ne. Baya ba wani abu da zai ji daɗi sanda yawa bawa hukuba. Bawan shi ne kawai zai moru abin sakamakon, ko shi zai ɗanɗani hukubar sakamakon aikin da hannayensa suka aiwatar. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan game da magana cewa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi kenan. Sannan ya ce wa in kanat tamra fatarbu fi kaffir Rahman. To wannan jumlar ita za ta ƙara nuna maka ba ana nufin cewa Allah zai riƙe abin a hannunsa ba ne. A'a, ana nufin Allah zai sanya wa abin albarka, zai riƙa haɓaka masa abin, zai riƙa taskance masa abin, abin yana girma, yana girma, yana haɓaka, haka za a yi ta yi. In dabino ne, to haka za a riƙa abin nan ɗinsa, zai zama a fi kafin Rahman, a hannun Allah, wato kulawarsa kenan. Idan kuma mun ɗauki masu cewa kai tsaye ana nufin kaf, ana nufin hannu, to shikenan sai mu tafi a haka, sai mu ce a tafinsa shikenan. Amma yaya yanayin yake, Allah shi ya bar wa kansa sani. Wani daga cikin malamai yana cewa wa ma naqulu fi sifati qudsihi far'un lima naquluhu an nafsihi, wa in yaqul samiyuhum kayfa huwa kayfa yaji fa qul lahum, wa in yaqul samiyuhum kayfa yura, wa in yaqul samiyuhum kayfa yura kayfa yaji fa qul lahum kayfa huwa. Yace haka, ya ce duk abin da wani zai zo ya faɗa, wa ma naqulu fi sifati qudsi far'ul ladhi lima far'ul ladhi lima far'ul lima naquluhu an nafsi, wa ma naqulu fi sifati qudsi. Duk abin da muke faɗa akan sifar zatin Allah, abin da muke faɗa akan zatin Allah, far'ul lima naquluhu an nafsi, wani ɓangare ne na abin da za mu faɗa game da zatinsa. Idan ya ce yana zuwa, ya za ka kwatanta zuwa? Ai kai baka san zatin Allah ba, haka ne ko? Ba wanda ya san zatin Allah. To yadda baka san zatin Allah ba, sanda ka ce Allah yana da hannu, babu shakka idan ka ce iri kaza, to ka jawo kanka matsala, dan baka san ya zatin sa yake ba.
Hannu da ya ambata shi kaji, to dan me zaka ce iri kaza ne da iri kaza? Sai ka bar abin a matsayin ya ce yana da shi, to sai mu bar abin a haka. Ya yake, ya yake ba mu sani ba, dan ba mu san zatin sa ba, balantana mu kwatanta shi. Amma dai abin da ka san yadda yake, to kana da damar da zaka kwatanta shi. In aka faɗi abin zaka iya gano kaza ne. Ko? Alal misali, yanzu na ce da muka ce baki, in muka ce baki, kowa ya san yadda baki yake. To, an sani baki wani waje ne da ake zuba kaza a ci da sauransu, ayi kaza, ayi kaza da sauransu. To sai na zo na ɗauki buta, sai na ce ka karkata bakin butar, ka karkata bakin. Shin kana kaddara wannan baki, bakin buta daidai yake da baki na ɗan adam? Ba haka yake ba. Amma sun yi tarayya a me? A suna. To haka da abubuwa iri daban-daban. Kuma in ka zo ka kalli abu, ko in ce kama hannun butar, ka ɗau hannunta mana ka riƙe ta hannunta. To shin wannan hannun daidai yake da hannu kaza da kaza da kaza da sauransu? Ba haka yake ba. To yadda ka san buta shi yasa ka iya sanin meye hannunta. Yadda baka san zatin Allah ba, ashe ko ba za ka iya sanin wani abu wanda yake na zatinsa ba ko na sifarsa. To za ka bari ne ka ce an shi ya ce hannu, to haka yake, sai mu tsaya a nan. Shi yasa ma yake cewa akwai ɗaya daga cikin malamai har na Malikiya yana cewa wa kullu, waccan ma zance ne na Abu Salim Akawi, yana cewa wa kullu nasin aw hamat tashbiha awilhu aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nasi da zai sa in aka faɗa wani ya ɗauka iri kaza ne, to suka ce awwilhu, kai tawilin sa. Abin da ake nufi da tawili, ka fassara abin, wato ka kauce daga ma'ana mara kyau ka koma zuwa ga ma'ana mai kyau. Warum tanziha, sai ka buƙaci tsarkake Allah ta'ala, ya zama manufar ka tsarkake shi. Da ka ce hannun Allah, hannun Ar-Rahman, sai zama kana nufin tsarkake Allah, ba kana nufin kwatanta hannun irin na mutane ba. Wannan yana da kyau ya halartu kwakwalen mu a babin tauhidi. Allah ta'ala ka sa mu dace, kai mana muwafaqa. Na'am. To haka abin zai riƙa girma. Yace kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu, da fulu da fasil duk ɗaya ne. Eh, duk ɗaya ne, duk ana nufin ɗan ƙaramin doki, wato ɗan dukushi ɗin kenan. Rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi shi ma ya rawaici wani hadisi a cikin littafinsa, wa qala hasanun sahihun an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yaqbalu sadaqa. Allah ta'ala yana karɓar sadakar mutum, wato in kai aikin Allah yana karɓa. Wa ya'khudhuha bi yaminihi, sai Allah ya karɓa abin, ya riƙe abin da damansa. Fa yurabbiha li ahadikum, sai ya tarbiyanci wannan abin, ya haɓaka wa mutum wannan abin. Kama yurabbi ahadukum muhrahu, kamar yadda ɗayan ku yake renan ɗan dukushin dokinsa. Kenan sunayen nan guda uku din na abu ɗaya ne. Na'am. Hatta inna luqmata, annabi alaihi salatu wassalam ya ce hadda loma, luqma, hadda loma da mutum zai abin nan, la tasiru mithla uhudin, loma ɗaya da zaka ba wani ya ci, annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai riƙa haɓaka maka wannan lomar, tana girma, tana cika, tana girma, tana girma, har sai ta kai kwatankwacin dutsen Uhudu. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillahi azza wa jalla. Abin da yake gasgata haka shine abin da ya zo cikin littafin Allah ta'ala. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat. Wannan ayoyi ne guda biyu sai malai haɗe su waje ɗaya. Wa yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Nan alam ya'lamu, yanzu shin ba su da sani, ba su san cewa anna Allah huwa yaqbalu tauba, Allah shine yake karɓar tuban bayi idan suka tuba, an ibadihi, yake karɓar tuba daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqat, kuma Allah ta'ala yana karɓar me? Sadakoki. Wato sun yi, ya ba su ladan, ya karɓa aikin, shikenan. Sai kuma ya ƙara da wannan aya ta Baqara, wa yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. A can yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah ta'ala yana tafi da albarkar riba, wa yurbi sadaqat, kuma yana haɓaka me? Yana haɓaka sadaka, yana haɓaka aikin alkhairi, sai aikin ya riƙa haɓaka yana girma. To a nan wannan hadisi ya fassara me? Ya fassara waccan ayar kenan. Kuma haka annabi alaihi salatu wassalam ya alakanta alaƙarsa a waje ɗaya. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kuma wannan ba sabon abu ba ne a cikin hadisai, ana ganin irin wannan da yawa. Ko a ayoyin Alƙur'ani ana ganin irin wannan da yawa. Duk wanda ke halarta wuraren da ake tafsiri zai ji malaman tafsirin suna alakanta irin wannan, ko dai aya wani hadisi ya zo ya ƙara fassara ta, ko kuma wani hadisin ya bayyana sai ya zamto yana da goyon bayan me?
Yana da goyon bayan aya. Alal misali, hadisin da Imam Muslim ya rawaita, Annabi alaihi salatu wassalam wataran yana zaune, sai aka ga yana kuka, yana kuka, yana kuka, sai Allah ta'ala ya aiko masa mala'ika Jibril. Aka ce masa, ya Jibril, idhhab ila Muhammad wa rabbuka a'lam fasalu. Jibril, je ka wajen Muhammad, me yasa shi kuka? Amma mahalicinka shine mafi sanin halin, wato Allah ya sani, amma bari a aiki Jibril ya je dan shi ma ya zama yayi kaiwa da kawowa a tsakani. Da Jibril ya je ya same shi, ma yubki? Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa masa, ummati, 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 al'ummata, al'ummata. Ya dawo ya sanar da Allah, sai Allah ta'ala ya sake aiko mala'ika Jibril ya ce ya koma, ka je ka gaya wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce inna lanurdika fi ummatika wala nasu'uka, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka gaya masa za mu yardar da kai game da al'ummarka, ba za mu munana maka ba, wato za ka ga abin da zai faranta maka rai game da al'ummarka. To inna lanurdika fi ummatik, kaga wannan ya dace da faɗin Allah madaukakin sarki, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, fatarda, nurdika fi ummatik. To kaga akan samu irin wannan nan da can, nan da can, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. To dan haka dai a nan Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar mana Allah yana karɓar sadaka, kuma cewa yana karɓa a nan, wannan yana nuna mana ba ana nufin karɓa ta dole sai da hannu ba kenan, ko? Kamar yadda za a ce Allah ya karɓi sadakar wani, ko Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, kaga an karɓa, wato an rubuta, an yadda da aikin, za kuma a sa mutum a mizanin kyawun ayyukansa. To amma kawo bayanin waya akhudhu ha bi yamini, zai riƙe abin da damarsa. To wannan ne ya bayu cewa ana nufin kular da za a ba wannan abin ya bambanta da sauran yadda ake karɓar wasu ababe daban. Sannan a ci gaba da renon wannan abin kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan dukushinsa. Sannan ya ce hatta inna luqma, kaji hadda loma, hadda loma ɗaya da mutum zai ciya. To loma nan wa za ka ba? Ko dai ka ba wa almajiri, ka ci ka rage ka bashi ya ƙara shi, Allah kaɗai ya san yadda zai haɓaka loma. Ko kuwa ka ma saya kayan abincin ne ka kai ka aika wasu wanda ka fahimci suna da buƙata, suka ci, suka ci wannan abincin. Wannan ba loma ba ce, ciyarwa ce cikakkiya. To ya kake tunanin Allah zai yi wannan abu? Allah ta'ala ka sa mu dace. Dan haka ga hanyoyin alkhairi nan da yawa. Fi zalika falyatanafasil mutanafisun, masu rigirge sai su yi tai. Allah ka dace da mu. To haka, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, da kuma yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. To wannan gabar ta ƙare. To ina magana cewa ladan zai riƙa haɓaka, zai riƙa tafiya tsawon zamani, kamar yadda malam ya ce ziyadatu ajril sadaqa ma'a mururi zaman. Ah, eh mana, kai kayi kama manta, amma Allah ta'ala yana nan yana ta haɓaka maka abu, yana ta haɓaka maka abu, har ya girma ya kai inda ba a tsammani. Ranar alkiyama sai kai farin ciki da abin da kai. Gaba ta gaba, man tasaddaqa ala man la yastahiqu. Duk mutumin da ya sadaka, ya ba da sadaka ga wanda bai cancanci sadakar ba, wato bai kamata a bashi ba, amma kuma aka bashi, wa huwa la yadri, amma wanda ya ba da sadakar bai san halin da mutumin yake a kai ba, wato bai san cewa mutumin bai cancanci a bashi sadaka ba, sai ya bashi. To ya makomar sadakarsa? Qubilat sadaqatu, an karɓi sadakar, an karɓa. Wato mutum ne ya zo ya ga wani attajiri, kawai ya yi arba da shi, yana raba irin abubuwa haka na sadaka haka ko zakka, yana tsammani ya dan fitar da wasu abubuwa yana bayarwa, kawai sai ya hannanta wannan Alaji. Tare da wannan alajin da zai dan yi girgiza, to girgiza kawai za ta iya cinye abin da yake da shi da abin da ya fitar na sadakarsa. Amma ya bayar, kuma an sani ba a ba wanda yake mai ƙarfi. To sai bayan ya tafi sai gano wannan mai ƙarfi ne, kaga ai bai sani ba. To ya makoma sadakar? Za a bashi ko shikenan yayi asarar ta sai ya sake bayarwa? Qubilat sadaqatuhu, an karɓi sadakarsa. Allah ka taimake mu ka samu dace. To za mu ji. Mala ya ce fa fi sahihaini, ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, qala rajulun, wani mutum daga mutanen wancan lokaci ya ce, La atasaddaqanna al-lailata bi sadaqa. Yace lalle lalle in Allah ya so cikin daren nan zan je in yi sadaka. Wannan hadisin mun dan ambata muku shi a wasu wurare daban-daban. To amma gashi na a karanta. Yace zan yi sadaka a wannan daren in Allah ya yarda. Zan je in ba da zakka, in ba da sadaka, in yi kyauta. Fa kharaja bi sadaqatihi. Wannan mutum sai ya ɗau dukiyar nan maɗuɗuwa ya fita da ita cikin dare. Fa wada'aha fi yadi zaniya. Yana fita yana kaiwa da kawowa cikin dare, kawai sai ga wata baiwa Allah tana ta shawagi. Ashe tana neman abokin tafiya ne ko abokin ayi asha. Zaniya ce, mazinaciya ce. Sai kwa ya bata, da ya bata ya juya ya tafi. Fa asbahu yatahaddathun. Ana wayan gari ko mutanen gari suka fara tsegumi, aka fara surutu, kaji ba, ba ga irin ta ba, sadakan ma mazinata ake bawa. Wataƙila wasu ce ma to wa ma ya san me ya haɗa su. Mutane sun iya fashin baki sosai. Shikenan aka yi ta tattaunawa. To suddiqa laila ala zaniya, mazinaciya aka ba wa sadaka. Ƙarshe labari ya dawo kunnensa. Kaga la'alla wani zai faɗa ne da zimmar ya yi masa matashiya, wataƙila kuma wani zai faɗa ne a babin gugar zana. To ai ga irin ta nan, da an ƙi cin biri an ci dila. Mutane suna da maganganu iri-iri, sun san yadda za su hasalar da junansu. Ana faɗar wannan a kunnensa da ya ji, qala Allahumma lakal hamdu ala zaniya. Allah na gode maka da ka kaddara min ma annabawa mazinaciya. Amma fa la atasaddaqanna bi sadaqati. Lalle zan sake fitar da wata sadakan na bayar. Tunda dai waccan mazinaciya, to a nemi wacce ba mazinaciya bace a bata. Shikenan. Fa kharaja bi sadaqatihi, sai ko ya fito da kwatankwacin irin wannan dukiyar kuma ya sake fita. Yana zuwa nan kuma kaga in ya ga mace zai yi wahala ya bata. Sai ya ga wani mutum, fa wada'a fi yadi ghaniyyin. Yana zuwa sai ya ga wani mutum gashi nan cikin yanayi masha Allah, irin alhazan nan da ganin su kawai ba zai wadatar ba, sai alaƙa ta haɗa, sai sun yi wani abu tukun ka gane akwai abin a ƙasa. Ko? Da haka da ya gan shi a haka kawai sai ya miƙa masa wannan kuɗin, ya ba shi kuɗaɗen nan. Fa asbahu yatahaddathuna. Ashe wani namijin mai kuɗi ya bawa. Ana wayar gari mutane suka riƙa surutu, kaji ba? Abin ya koma tsakaninsu. Kasan mu yanzu in mutum bai da shi, wanda bai da shi ya fi sanin, ya fi iya fashin baki. A ce ka gani zakkan ma ya su ya su masu ƙarfi ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ake yi, kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Tare da cewa yin hakan ba daidai ba ne, ba kyau ai. To amma tun da bai zo hannunka ba, ƙyale wannan abin ka huta, je ka bi wata hanyar. Da ma tasbihi kai ta yi ba kai wannan surutun ba, da an rubuta maka ladan sadaka, lada mai yawan gaske. Wallahu a'lam. To aka yi ta surutu. Qala Allahumma lakal hamdu ala ghani. Nan ma ce Allah na gode maka. Alhaji kuma na ba wani attajiri, to Allah na gode. Amma dai la atasaddaqanna bi sadaqa. Ai kwa daren yau ma zan sake fita da wata sadaka, zan sake bayarwa. Ya kwa sake fita din. Can kuma kaga in ya ga wani mai ɗan natsuwa haka cikin yanayi, zai ci anya ba irin wancan ba ne. Zai duba sai ya ga wanda ya zama ashi asa agbara watakila, ya ga yanayinsa gashi nan dai haka a yamutsa watakila, akramakumullah. Yana fita sai ya ga wani a wani yanayi haka sai ya bashi. Fa wada'aha fi yadi sariqi. Dan kuma yana zuwa sai ya ga wani ɓarawo, ashe ɓarawo ya bawa. Shi kuma yana nan yana ta auna kayayyakin mutane. In ƙarfe ne yana so ya gani, in ba mutane ya ɗauka ya sa a buhu ya kai wa masu wajen awo ko akramakumullah. Akwai masu yin irin wannan. Allah ya yafe musu ya yafe mana gaba ɗaya. Na amma dai ba kyau. To yana cikin irin wannan zirga-zirgar sai kawai ya haɗu da irin abin nan da mutane suke cewa lailatul qadr, inda kuɗaɗe ne masu rai aka ku hannanta masa. Fa asbahu yatahaddathun. Nan ma gari na wayewa aka fara surutu. To suddiqa ala sarikin, kaji ba? Barawo kuma aka bawa. Faqal Allahumma lakal hamdu, afwan. Fa utiya, sai aka zo masa aka ce masa kaji fa abin da kai. To shine malaman zamanin sai aka ce masa faqila lahu Amma sadaqatuka faqad qubilat. Sadakan nan naka duk da kai, to ana sa ran Allah ya karɓa duka. Fala'allaha amma zaniya, to za a yi masa fashin baki dan ya natsu. Tunda an ce Allah ya karɓa, to yaya? Sai an yi bayani, sai ce amma zaniya, kaga ita wannan mazinaciya da ka bawa, fala'allaha tasta'iffu biha an zinaha, akwai yiwuwar za ta kame da wannan dukiyar ta daina zina. An ba ta kuɗaɗe masu rai masu numfashi, ai sai ta je ta kama jari ko ta je ta kama sana'a, ta yi ta yi ta yi ta yi, Allah ya sanya mata albarka, shikenan. Kaga daga nan ta daina zina. Yara nawa ne suke fadawa sha'anin zinace-zinace saboda babu? Nawa ne waɗanda suke jin yin hakan shine taimakon gidansu, sai sun yi abin da suka yi sannan su kawo gidan a sarrafa. Sakamakon ba su da wani bayani, ba su da wani gabataccen ilimi, ba kuma su da wani hannu na taimako da ya riske su. Sannan ba ta da wani seti na tarbiyyar addini, balantana ta gano cewa yin hakan fa katobara ce mai girma da zubar da mutuncinta. Kawai ita yanayin abin da ya ɗarsa kwakwalwarta shi kawai shi yake tuƙa ta ta ciki, don haka ya ba ta dama ta je ta yi. Wasu kuma suna jin takaicin masu shi ɗin, in za a yi mata faɗa ba kyau karki, ta ce to me aka ba mu, me aka ba mu? Haka suna nan da yawa. To irin waɗannan, in wannan ne dalilin da yasa ta shiga wannan harkar, to shikenan insha Allah yaya ta daina kenan. Allah ka sa mu dace, ka gyara mu, ka gyara tarbiyyar iyalanmu, ka tsare mu kuma duka gaba ɗaya. Sai aka ce shi kuma mawadaci fa, wala'alla al-ghaniyya ya'tabiru fa yunfiqu mimma atahu Allah. Ta yi shi kuma wannan alajin fa, aka ce akwai yiwuwar fa ya'tabiru, shi kuma sai ya ɗau izina, ya gano yanzu wane wane da bai kai ni ba, shi da la'allar rumfar kasuwa ɗaya ke da ita ko biyu, wane kuma yana da kaza da kaza, ya ce to mu ma ya kamata mu ruɓanya abin, mu haɓaka abin sama da yadda muke yi da. In kuma baya yi, sai ya zo ya ci gaba da yi, kaga an samu gyara ke. To ɓarawo fa, suka ce wala alla sariqa yasta'ifu biha an sariqatihi. Kuma wancan ɓarawon ta yiwu shi ma ko an gama karatu ba aiki, ko kuma a'a ba dai ada aikin yin ne an ki tsayawa a yi karatun, ko kuma guguwar shaye-shaye ta kwashe shi ya shiga motar su an tafi, daga baya ya gano cewa ya kamata ya sauka, da dai wasu al'amura na rayuwa iri daban-daban da suke faruwa nan da can, shi yasa ya shiga sha'anin sata. To sai ya ga yanzu ga kuɗaɗen da suka cika idanunsa, ya je kama harka ko ya je kama sana'a. Don aka yi haka, kaga dukkanin sadakokin duk sun amfanar kenan. Ashe bai faɗi ba wannan mai sadaka, bai yi hasara game da wannan sadaka tasa ba, ya amfanar da al'ummatai da yawa. Wancan ɓarawo, mutum nawa ne za su zo su ci gajiyar dukiyarsa zuwa nan gaba, Allah kaɗai ya sani. Wancan ita mazinaciya, mutane nawa ne wanda za a kange su, a kame su, kame hannayen su daina zinace zinacen ta dalilin ta. Idan da tana da wasu waɗanda su ne abokanan birminta, to yanzu ta daina. Kafin su je su samu irin ta, watakila sai sun wahala, watakila a unguwar ba iri kaza ba iri kaza, sai sun wahala kafin su je wasu wuraren. Kaga an samu raguwar barna ko mai kankantar abu. Allah shine mafi sani, Allah ka sa mu dace. Mawadaci kuma daga nan zai gano ashe ga yadda ake yi, akwai masu tsoron Allah da suna iya kaza da kaza da kaza, to bari shi ma yayi abin da ya ɗarawa haka. Allah ya taimake mu. Shi yasa kada mutum ya riƙa kallon na sama, ko da yaushe ka riƙa kallon me na ƙasa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdar alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Ku riƙa yawan kallon wanda suke ƙasa da ku, ba wanda suke sama ba. Ku kalli wa'anda kuka fi. Kana da kaza, kana da kaza, masha Allah, wani bai da shi, wani bai da shi. Wayannan marasa shi din su zaka kalla, sai ka dan yi ihsanin ka shikenan. Amma an kace ai Alhaji wani sai da ya tara kaza, ya tara kaza, ko ya fi ni ƙarfin jari kuma baya yi, ko kuma a'a ni fa albashi na bai wuce 30,000 ko 40 ba, ya zan iya kaza da kaza da sauransu. To ai daga nan ka nakasta kanka ta yadda da za ka samu sama da hakan ma ba za ka iya yi ba, saboda baka fara da kaɗan ba, kuma da hankali a hankali ake har a saba a yi mai yawa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am. Tayyib. To sai gaba ta gaba, ko kuma kafin mu tafi nan, muna da misali da za mu iya bayarwa akan ayyukan alkhairai da mutum zai yi bai sani ba, kuma su faɗa wani hannu mutum ya samu lada.
Ana iya samun haka? Kamar misali mutumin da aka zo barayi suka biyo shi yana ɗauke da kuɗaɗe niki-niki, sai ya nemi wani waje sai ya tona, sai ya binne wasu daga ciki, ce Allah ka sa masu rabo su, ko ya bar abin a haka, Allah ka sa wasu mutanen kirki su mora, sai ya tafi. Ƙarshe sai wani ya zo ya tona wannan kuɗin. Kaga shi ma wannan sadaka ce da ya ɓoye, ko wani abu ne da ya aje, amma kuma an amfana, ko kuma a'a ya ɓoye ya tafi, yana tafa kuma wa'ancan suka riske shi suka kashe shi, sai wani ya zo ya samu dukiyar aka tono ta kuma aka je aka yi ayyukan alkhairai da ita. Yaya akwai wannan ladan? Yana da alaƙa da niyyarsa. In yayi niyya mai kyau yana da wannan alaƙar a zuciyarsa, zai iya samun wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaqa. Wannan an tambayi al'allama Sheikh Mustafa Al-Adawi hafizahullahu tabaraka wa ta'ala game da mutumin da ya bar dukiyar gado ga 'ya'yansa sai ya rasu. Aka zo yaran ma aka nemi ina suka shiga an rasa, irin rigiman nan ta Suriya, su ma an karkashe wasunsu, wasu kuma ba a ma san ina suka shiga ba, da rai ko ba rai. To ya za a yi da wannan dukiyar da aka gani a cikin buraguzan abin nan ɗin ginin da sauran abubuwa? Ce in aka yi masa aikin alkhairi ana sa ran insha Allah Tabaraka wa ta'ala sadakar ta bi shi in dai yana da kyakkyawan niyya. Dan haka innamal a'malu binniyat. Na'am. As-sadaqatu 'ala al-mu'siri tuyassiru umuraka wa tukhaffifu hisabaka. Yin sadaka ga mutumin da ke cikin matsanancin hali, matsananciyar rayuwa, ka tausaya masa, kai masa wani abu na alkhairi, to wannan tuyassiru umura, wannan zai sa kai ma Allah ya sauƙaƙa maka al'amuranka. Afwan, tuyassaru umura, za a khaffafa maka al'amuranka. Ko tuyassaru umuruka sai zamto bina ala ma huzifa fa'iluhu. Tamam, mu lura da yadda muka karanta. As-sadaqatu 'ala al-mu'siri tuyassiru umuraka wa tukhaffifu hisabaka. Salo na farko. Za kuma mu iya cewa tuyassaru umuruka wa tukhaffafu me hisabuka. Wancan bina yau. Wato yin sadaka ga mutumin da ke cikin matsanancin hali, in kai hakan yana sa kai ma a sauƙaƙa maka al'amuran, a yassare maka rayuwarka, ka samu sauƙin rayuwa. Ka sauƙaƙa wa ta wancan ɓangare, kai kuma sai Allah ya sauƙaƙa maka ta wani ɓangaren. Ta yiwu akwai wata buƙata mai girma da kake da ita a wajen Allah, ta yiwu ta sanadiyar sadakan ₦10, ₦20, naira kaza, naira kaza, ka yi abin da za ka iya a nan, shi kuma Allah sai ya buɗa maka wata hanyar mai girma. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu. Sannan kuma hakan zai sa a yi maka hisabi mai sauƙi. Me dalilin malam game da faɗar wannan gaba? Yace rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya. Duk wanda ya yaye wa wani mumini, ya kawar wa wani mumini kurbatan min kurabi dunya, kunci da damuwa na rayuwar duniya, shi kuma ya Allah zai masa, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allah zai yaye masa kunci da damuwa na ranar tashin alkiyama. Wa man yassara ala mu'siri, duk wanda ya sauƙaƙa wa mutumin da ke cikin tsananin rayuwa, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa masa shi ma a duniya da kuma lahira. Gaji abubuwa guda biyu. Abu na farko, man nafasa an mu'minin kurba, duk wanda ya yi wa wani mumini kurba, damuwa. Kaga mumini, ashe a nan ba za ka bar dan uwanka mumini ka je ka kama wani daban ka yi ta kyautata masa ba, bayan gida ba ta ƙoshi ba, ko in ji Hausa. Don haka dole dan uwanka musulmi shine dan uwanka. Al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. Ka fara daga cikin su. To duk wanda ya yi wa mumini wannan damuwar, wallahi al'azim Allah zai yayi masa damuwar ranar tashin alkiyama. Me ka sani game da damuwar ranar tashin alkiyama? Damuwar ranar tashin alkiyama, hali ga mutane za su tashi cikin duhu, za a fito cikin wani yanayi mai muni, yanayi mai tsoratarwa. Idan shamsu kuwirat, dama ba hasken rana, nujum kadarat, duk komai da duk babu kaza. Bihar, watakila ka sa ranka ka taho kana jin kishirwa, za ka tarar da kogin da za ka sha ruwa babu.
Babu duka, ba wata, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To a wannan lokacin kana da buƙatuwa zuwa ga haske, kana da buƙatuwa zuwa ga tallafi da agaji. Wannan da alamomi ne, tashe-tashen hankula ne ranar tashin alkiyama. Anan Allah shi ya san yadda zai taimaka maka, shi ya san natsuwar da zai sa maka, shi ya san yadda zai baka kariya ka yi tafiya cikin aminci. To wai saboda ka ji tsoron wancan lokaci ka samu maganin wannan damuwar tun yanzu sai ka yi ta ayyukan alkhairai. Daga cikin musibu na ranar tashin alkiyama bayan an fito daga kabari, tafiya kawai ake, ba wani abu da za ka riƙa ji sai numfarfashi da ƙarar tafiyar jama'a da rugugin tafiya. Ana gayyata su su zo, halummu ilar Rahman, ku zo Allah ta'ala ya ce yawma idin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la wa khashi'at al-aswatu lir-rahman fala tasma'u illa hamsa. Hams shine kawai abin da zaka ji. Ko wajen malaman tajwidi aka ce harafi na da sifar hams, kaga kake gani kawai zaka ji kawai a hankali ana numfarfashi, ana tafiya, an gaji kuma ba za a iya tsayawa ba, an wahala kuma tafiyar ake, ana numfarfashi, ana ɗaga ƙafa, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To wancan abu na yaye wa mumini damuwa da kai, akwai yiwuwar kai ma a yaye maka wannan damuwar ranar alkiyama. Na'am, wannan shine daga cikin damuwoyin ranar tashin alkiyama. Daga cikin damuwoyi da tashe-tashen hankulan ranar tashin alkiyama akwai kuma me? Akwai kusanto da rana, wato zafi za a zo a kusanto da shi zuwa ga kawunan mutane, mutane su yi ta gumi. Cikin Sahih Bukhari Annabi alaihi salatu wasallam ce wanda guminsa zai masa kaza, wani kaza, wani kaza, akwai wanda zai yi masa linzami, akwai wanda guminsa zai rufe shi. Kuma iya guminka iya kai kawai gumin zai tsayawa, ba zai je ya samu wani ba. Kamar yadda zaman kabari kai kaɗai zaka amfana da alkhairin, in ma aka san haka ne Allah ka tsare mu, haka mutum zai ɗanɗani kuɗarsa, Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya. To akwai wannan. Sannan haka zalika za a zo matakin da annabawa za a ce a yi ceto, kowane annabi ya ƙi zuwa. Me yasa suka ƙi zuwa? Me yasa za su ƙi? Saboda kowannensu yana ɗari-ɗari da yanayin. Duk waɗanda za a je wajensu, a je wajen wane, ya ce a ku je wajen wane. Nafsi, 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 nafsi. Kowa ya faɗa abin da yake tunani ko abin da yake jin tsoro. Annabi Isa ne kawai za a zo kansa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a'a, zai ce nafsi, nafsi, ya ce lam yadhkur dhanba, bai faɗi wani zunubi ba. Kenan Annabi Isa ba wani abu da ya zunubi. To amma ba tarihi sai a ce wai sai ya ce shi da mutane suka riƙe shi a matsayin Allah da wannan su suka je suka yi, ba shi ya ce su yi ba, bai da alaka da wannan, bai ma san sun yi ba sai bayan ya wuce. Ka gani? Allah ta'ala ka samu dace kai mana muwafaqa. To wannan duk yana daga cikin damuwoyin ranar tashin alkiyama. Dan haka jama'a, agazawa, tallafawa, yin sadakoki na alkhairai suna da tasiri. Wallahi alazim kai zaka riske abinka. Kuma dukiya ba ta tawaya saboda sadaka. Ya ce ma naqasa malun min sadaka, babu wata dukiya da take tawaya saboda an yi sadaka, bal ma sai dai ta haɓaka. Allah ka sa mu dace. To haka kuma yayi wa mutumin da ke cikin matsanancin rayuwa, yana zuwa ya ɗau kaya a wajen ka, to yanzu ya samu karayar arziki, ya za ka yi? Kar ka ɗan sauƙaƙa masa zuwa yana kawo kaɗan ɗin yana kawowa a haka. Amma in ka matse masa, ka matse masa, to ina zai, ya zai? In ma ka matsan watakila sai dai a yi ta wahala, sai dai a ɗaure. Inda ma an ɗauran za ka samu wani abu ne, to yana can a ɗaure. To da ka ƙyale shi haka watakila ka sauƙaƙa masa, khaffif alaihi Allah an yukhaffifa alaihi, ko khaffif anhu Allah an yukhaffifa anhu, ka khaffafa masa sai Allah ya khaffafa maka kai ma. Allahu a'lam. To sai gaba ta gaba, mala ya ce sadaqatun, aw akwai wasu sadakoki lam ta'lam biha, kai baka san da su ba amma kai, kutibat fi mizani hasanatika, za a rubuta maka su a mizanin kyawun ayyukanka. Sadakoki ne ka bayar, ka bayar, ka bayar, kai kuma Allah zai rubuta maka, ana ta rubuta maka, baka ma san da su ba, ko kuma a'a baka ma san kayi ba, baka ma san kaza aikin alkhairi ba ne, ko kuma a'a ka tafi an yi ne cikin dukiyarka baka san da abun ba, Allah ta'ala kuma ya rubuta maka. Fa fi sahihaini an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin Babu wani musulmi ya ghrisu gharsan da zai yi wani shuka, ya kafa wani abu, ya shuka wani abu daga cikin ababen da ake iya shukawa, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce face abin da aka tsinka aka ci daga wannan shukar tasa za a rubuta masa ladan sadaka. Wa ma suriqa minhu lahu sadaqa. Kai hadda abin da aka zo aka sata, wasu suka zo suka sace suka tsinka, to nan ma za a rubuta masa ladan sadaka. Wa ma akala sab'u minhu, da abin da dabbobi suka zo duk suka tsinka suka ci, shi ma fa huwa, kamar tsuntsaye kenan da sauransu, to shi ma fa huwa lahu sadaqa. In kuma mun ware cewa sab'u ana cewa tsuntsaye da kuma ababe masu mafarauta amma masu cin jinsin abin da ake iya ci, kamar me to? Na? Zaki. To suna cin irin abincin da mutane ke ci. Misali sukan ci hatsi ko yawwa, to kamar yawwa dai waɗanda dai suke dawa ɗin nan, wanda suke da alaƙa da ganyayyaki ko kuma a kamar su saniya da sauransu. To duk abin da suka ci, to mutum yana da ladan sadaka. Irin fa wanda za su ɗan taɓa haka su wuce ba tare da hankali ba. Amma irin wanda ake sakin su zo su ci, ai kai ka san me an dai fi ƙarfinsa ne kawai. Amma yana da yadda zai yi to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Wato rigimar manoma da makiyaya, Allah ya kiyaye. To haka dai. To wa ma akalati tayru, da dukkanin abin da kuma tsuntsaye, can sauran dabbobi da suke iya ci, nan kuma tsuntsaye, to fa huwa lahu sadaqa, za a bashi ladan sadaka. Wala yarza'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa. Subhanallah. Wala yarza'uhu, yarza'uhu alhamza. Me yarza'uhu ahadun? Asali ana cewa raza'ahu. Me raza'ahu? Ai naqasahu. Naqasahu. Babu wani mutum da zai zo shi kuma ya nakasta wannan dabbar, wannan shukar, ya tsinki wani abu, ya rage wannan abin yawa, na ma face sai an rubuta maka ladan sadaka. To sai ka fara daga ababe iri daban-daban. Wani ne ya shuka mangwaro, sai wani ya zo wucewa sai ya ga mangwaro, masha Allah, sun nuna, sai ya tsinka. To nan fa yana da laifi? Suka ce babu laifi. Kuma ka kai baka san an tsinka ba, amma an rubuta maka ladan sadaka. Ko kuma me? Ko dabbobi tsuntsaye su zo su hau, ai suna shan mangwaro ko? Su yi in ya nuna su yi ta caccakar sa haka. Kaga ba ma ka da labari, baka san an yi ba, to kuma an rubuta maka ladan sadaka. Allah kaɗai kuma ya san yawan adadin tsuntsayen da suke hawa kan bishiyar. In ma abincin ne ka zo kai, ka zo dai ka zo ka ɗan koruwa suka tashi, wasu kuma sun ɗauka sun ci sun tafi. Yaya? Nan ma kana da ladan sadaka. Ya jama'a, hanyoyin shiga aljanna suna da yawa. Sai dai idan kai riko da hanyoyin ka kiyaye kuma kada ka ɓata hanya, kar ka ɓata aikinka, wala tubtilu a'malakum. Na'am. Allah ya sa mu dace. To bari mu karanta wannan, muna da lokaci da za mu iya karanta. Malam yaya? Man tasaddaqa amama an-nas liyaqtadu bihi lahu mithlu ajrihi. Duk mutumin da yayi sadaka gaban jama'a, ya bayar ne, me yasa ya ba da sadakar? Shine liyaqtadu bihi, dan mutane su koyi da shi. Liyaqtadu bihi, inda wancan ya ce liyuqtada bihi ko liyaqtadu bihi, dan ai koyi da shi, to lahu mislu ajri, yana da kwatankwacin ladansa. To yaya wani ya zo ya ba da wani abu, ana da buƙatar wasu ababe, za a yi kaza, za a yi kaza, kamar yadda aka shelanta cewa akwai wani bawan Allah da muka ji cewa bai da lafiya, ko aka faɗi wannan cewa bai da lafiya bayan sallar magariba, ana neman tallafi, ana neman kaza, jama'a su sa cikin addu'a, an nemi kaza, an nemi kaza, an ɗan samu. To yanzu wanda ya shelanta cewa kaza ɗin nan, ko waɗanda suka ba da shawara a yi kaza ɗin nan, to duk wani wanda ya ba da wani abu yaya, suna da kaso cikin ladan. To wanda kuma ya fara ɗaukan wani kaso mai yawa ya bayar fa, sai jama'a suka gani, a sai aka ci gaba da bayarwa, kaga shi ma yana da sakamakon haka. Haka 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 abubuwan za su ci gaba da tafiya. Da wannan ne ake cewa ranar alkiyama Wanda ya fi kowa lada, waye ya fi kowa lada? Wani wacce tambaya ce, waye zai fi kowa lada ranar alkiyama? Wani mutum ɗaya ɗaya. Ah, manzon Allah mana ya jama'a, sallallahu alaihi wasallam, shi zai fi kowa lada sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani alkhairi da ake yi shi ya zo da abu, shi yake da yawan mabiya cikin annabawa, shi yake da sahabban da babu irinsu, shi yake da al'ummar da babu irinsu. Cikin al'ummarsa ne ake da su kaza, su wane, su wane, su wane, iri daban-daban da babu irinsu a cikin sauran al'ummar. To yanzu waɗannan mutanen duk wani abun alkhairi da suka yi, Annabi alaihi salatu wasalam yana da lada. In ka fara masallatai, daga masallacinsa guda ɗaya, duk masallatan da aka gina a duniya Annabi alaihi salatu wasalam yana da lada. To masallatan da kwa nawa ne? Nawa ka sani? To duk kowane masallaci yana da kaso sallallahu alaihi wasallam. In aka sa liman, duk sallar da liman zai yi yana koyi da Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi ne ya zo da sallar, shi ya nuna ga yadda za a yi, nan ma ana da ladansa. Liman ya ki ko ya so, balantana ma ya so, haka ake yi ko shi ma so yake ya dace da ladan haka. Sannan haka masu aiki da kowa, duk haka ake dacewa da wani. To kaga shi annabawa, manzo Allah sallama shi zai fi kowa tara lada. In sadaka kai shi ya koyar, in kaza kai shi yayi, in sallar dare kai shi ya koyar, in kaza kai, in kaza kai. To da Allah waye kake da shi wanda zai zo da irin wannan lada? Bayan nasa aikin na ƙashin kansa, bayan kuma yarda da ya samu daga mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Wa ridwanun min Allah akbar. To, rawa Muslim an Abi Jarir bin Abdullah قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر النهار. Wannan Abi Jarir ɗin nan ba zan iya tunawa ba, wataƙila ko ma riska. Abu Jarir ne ko Jarir bin Abdullah? Jarir bin Abdullah al-Bajali, ko muna da Abu Jarir. To abinda ba zan iya tunawa ba yanzu kenan, insha Allah kai ko mako mai zuwa ma riska. Jarir. Qala ya ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadrin nahar. Yace muna tare da Annabi alaihi salatu wasalam wata rana fi sadrin nahar, a lokacin da rana ta dan fara daga a yini, a wani yini, a farkon yinin kenan. Qala faja'ahu qaum, sai wasu mutane suka zo masa. Hufatun uratun, mutanen kafafunsu babu takalma. Uratun ba sa sanye da tufafi a jikunansu wanda za su rufe komai da komai na jikinsu. An dai rufe al'aura wacce take mafi girma, wato an rufe nan haka da sauransu, amma sauran wuraren kayan ma ba su wadatu ba, ba a wadata da su ba. Mujtabin nimar, suna sanye da mai fatu, wato fatu suka sa suka abin nan ɗin jikin. Awil aba'i, ko kuma ka ce al'aba, wasu dai riguna wanda suke ba wadatattu ba. Mutaqallidi suyuf, suna rataye da takubbansu, wato da alama sun yi tafiya mai tsawo, ta yadda da za su haɗu da wani a hanya zai abin nan ɗinsu, to suna da makaminsu a rataye. Ammatuhum min Mudar, dukkaninsu daga Mudar suke, ya ce bal ko mafi yawansu daga Mudar suke. Mudar kabila ce, bal kulluhum min Mudar, ya ce kai ma dukkaninsu daga Mudar ɗin suke. Suna shigowa gari, suna shigowa Madina. Fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzon Allah sallama ta canja. Kuma musulmai ne, ga su sun shigo gari a wani hali na babu, ga kunci ga matsi, yana ganin su kawai sai aga alamar fuskarsa ta canja sallallahu alaihi wasallam. Lima ra'a bihim min alfaqa, saboda abin da ya gani na babu talauci tattare da su. Fa dakhala, sai ya shiga cikin gida sallallahu alaihi wasallam, summa kharaja, sannan ya fito. Fa amara Bilalan fa adhana, ya umarci Bilal ya kiran sallah kuma yayi din, wa aqama, aka tsaida sallah. Fa salla, yayi sallah tare da jama'a. Summa khataba, sannan ya miƙe yayi wa mutane khutba, yayi musu wa'azi, ya ja hankalinsu.
Malam, ka ji sanyi amma ka fi son sanyin suga.
Fa qala ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
Ka mallaki wannan dutse namu akan ₦100.
Yace ya ku mutane, ku ji tsoron mahaliccin ku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya.
Jiƙa shi za da ruwan sanyi ka ɗauka ka sha. Za ka fitsarar da lalurar sanyi ta kowane iri.
Kaga wannan ana tuna musu kenan da masu wadatan da marasa wadatar su gane fa asalin su ɗaya ne, asalin su ɗaya. Kamar yadda haka limamai suke faɗa mana, haka in an zo ɗaurin aure haka ake faɗa.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Haka ake karantawa a lokacin, ba a la'akari da mai liman yake faɗa. Kawai sha'anin bikin kawai ake, wancan na fama da shaddasa, wancan na fama da kazarsa, wannan na wajen yan ajin tubarkalla daban, waɗanda ba yan ajin tubarkalla ba ga sunan dai da an zo an taru. To a daidai lokacin inda an lura da ayar, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ashe dukkanin ku ɗaya ne kenan, tushen ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah samu dace. To ya karanta wannan aya ila akhiril aya, ya kai ƙarshe ce inna Allaha kana alaikum raqiba. Wal aya allati fil hashr, ya karanta ayar da ke cikin suratul hashr ƙarshe, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Lalle jama'a ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar saboda gobanta, saboda kiyamarta. Kai me ka gabatar dan ka amfana gobar kiyama? Ni me na gabatar? Kowa ya kalli me abin da ya ku karanta littafin babban malami Malam Muhammad Hassan, Madha qaddamta li dinillah. Littafi ne ɗan ƙarami amma mai ɗauke da fa'idoji da yawa. Wai kai me ka gabatar wa addinin musulunci? Ka gano ina kake da matsala sai ka gyara. Shikenan ya karanta wannan aya, wattaqullaha allazi tasaalu, ya gama sai ya karanta wancan aya, wattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah. Bayan ya karanta wannan ya ce ku ji tsoron Allah jama'a. Tasaddaqa rajulun min dinari, sai wani ya je ya ɗauko dinari ko ya fito da dinarinsa sai ya bayar. Dinari, ya ce to gana shi. Min dirhami, wani kuma ya ɗauko dirhami ya bayar. Min thawbihi, wani kuma bai ma da abin da zai bayar na kuɗi sai dai tufafi, tunda mutanen na da buƙata, ya je ya fito da tsofaffin kayayyaki aka kakkaɓe aka gyara aka kawo su. Haka dai min sa'i burrihi, wani kuma ya zo da sa'i na bur alkama haka, sa'i ɗaya mudu ɗaya ya kawo shi ga irin gudunmawarsa. Min sa'i tamrihi, wani kuma ya je kawo sa'i ɗaya na me, na dabino ya bayar. Hatta qala, har sai da annabi alaihi salatu wasalam yana ta zaburarwa yana shauƙantarwa, jama'a ayi sadaka, ayi sadaka, kowa na yi, har sai da ya ce walau bi shiqqi tamra, ya ce jama'a ai ko daidai da tsagin dabino ne, rabin dabino, in ɗaya ma kake da shi in zai raba shi biyu ka ba da rabin a ci kai ka ci rabin. To wannan fa imani ya haɓaka kenan. To nan ba ka ganin abin nan a cikin mutanen mu, sai in mutum ya ganka da wani abu ya ce maka, karanta maka wancan hadisin, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shi zai karanta maka hadisin dan ya karɓi naka, amma kuma ba zai karanta hadisin a kansa dan ya baka nashi din ba. Ma'aunin bai tsayi ba, bai tsayi ba. Haka wayancan suke, allazina idza talu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. To haka aka yi ta ba da sadaka, aka yi ta bayarwa. Faja'a rajulun, qala faja'a rajulun min al-ansar, mai riwayar ya ce sai ga wani mutum ya zo daga cikin mutanen Madina, bi surratin, da wani katan masaki, kadat kaffuhu ta'jizu anha, hannayensa sun kasa, sun kusa su kasa ɗauko abin, kenan yana yi da ƙyar, yana ɗauke da abin, ya gaji, ababe ne masu nauyi. Bal qad ajazat, kai hannayen ma sun gaji, sun gaji, haka ya kawo ya zube yana bayarwa. Qala summa tataba an-nasu, wato can annabi alaihi salatu wasallam ce a bayar, a bayar, mutane kowa ya tafi, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Shi wannan sahabin da ya je sai ya ɗebo da yawa ya kawo, ya kawo ya aje. Qala summa tataba an-nas, daga nan mutane wannan ma ya je ya kawo, wannan ma ya je ya kawo, wannan ma ya je ya kawo. Mai riwaya ya ce hatta ra'aitu kaumaini min ta'ami wa thiyab, ya ce har sai da na ga tili na kayan abinci da kuma tufafi, ga sunan sun taru an tara su a waje ɗaya, nan kayan abinci nan tufafi. Hatta ra'aitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallal, ya ce a take sai na ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana walƙiya, tana murmushi, wato yanayi ya canja kenan. Da suka shigo yanayin ya dan, amma da yaga ana yi an ansa kira, an ansa gayyata, An yi abin da ake so, sai kuma aga manzo Allah sallama yana murmushi, wato an yi abin da ake so. Ka annahu mudhahabatun, kamar ka ce zinari ne haka mai ɗaukar ido, wato murmushin da yanayin ya burge mutane, ya ƙayatar da su ƙwarai da gaske. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta wa mutane, wato ya karfafi wani aiki na alkhairi da an bari, shi ya zo ya karfafi wannan abu na aiki mai kyau, to falahu ajruha, za a bashi ladan wannan aikin, wa ajru man amila biha ba'dahu, da ladan wanda ya wannan aikin bayansa, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, ba tare da ba wani abu da zai rage wannan ladan nasa. Shay'un shine fa'ilin ko, tare da babu wani abu da zai rage wannan ladan nasa. Ya bayar, mutane sun yi bayar, za a bashi kwatankwacin ladan sadakar da mutanen suka yi ɗoriya akan nasa ladan. Su kuma waɗanda suka bayar ɗin da aka bashi ladan aikin da suka yi, ba zai rage komai na abin da aka ba su ba. Wato an ba su nasu, shi kuma an kalli irin abin da aka ba su an ƙara masa kan nasa ladan. Shikenan. Haka ya ƙara da kuma wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, haka duk wanda ya zo ya rayar da wata mummunar ɗabi'a, wani aiki mara kyau a cikin mutane, kana alaihi wizruha, za a rubuta masa zunubin wannan abu, wa wizru man amila biha min ba'di, da kuma zunubin wanda ya aikin bayansa, min ghairi an yankusa min auzarihim shay'un, ba tare da wani abu ya rage masa zunubinsu ba, wato ba tare da wani abu ya ragu na zunubansu ba. Zunubansu na can, shi kuma an sake ɗiban kwatankwacin irin zunubin da suka yi an ƙara loda masa. Kaga ya zai yi kenan, ga nasa ga na wasu. Wannan ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. To dan haka dai wannan aiki kaga ka sunnanta, wannan ya fara yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ayi, an yi, kaga yana da dukkanin ladan. Wanda ya je fara kawo mai yawa, mutane suka riƙa gani, ko wanda ya ba da kaɗan ana gani, ana yi, ana yi har abin yayi yawa, to shi ma mai kaɗan ɗin za a bashi ladan ilahirin dukkanin wa'annan da suka yi, domin shi ne ya fara motsawa aka yi. Yasa ka zama mabuɗin alkhairi ba mabuɗin sharri ba. Da ka fara aikin alkhairi mutane suka gani, shikenan za ka rabauta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ka sa mu dace, kai mana muwafaqa. Al'allama Sheikh Salih Al-Fauzan, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya masa rahama, ya kara masa lafiya, afwan, yana cewa wai cikin, yana cewa kun da'iya, zama mai yada aikin alkhairi. Yace la taqul la yaqbalu minni, ba za su karkace, ba za su karɓa ba. Yace bal i'mal, kawai yi aikin ka, fa inna Allah sayujazi. Sun karɓa ko ba su karɓa ba, an baka ladan. To haka ka karantar a yi sadaka, an yi ko ba a yi ba, kana da ladan ka faɗa. Allah ta'ala ka samu dace, Allah kai mana muwafaqa, wallahu a'lam. To za a kira sallah ko to yau muna da tambayoyi kenan. Fadal, na'am alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah, ina da tambaya.
Allah ya sa na sani.
Kamar abin da ya shafi sadaka.
Na'am.
Mutum yana da mamata. Akwai iyaye a ce guda biyu daga ciki da kuma 'yan uwa da dangi haka. To kuma za ka zo kai sadakatul jariya, za ka iya haɗa su gaba ɗaya kai musu abu ɗaya ko kuma za ka ware ka rarraba musu ne?
A asali abin da aka sani.
Sannan tambaya ta biyun kuma, sadaka irin wannan ta masallaci, bayan ka zo ka gabatar da taka, kuma za ka iya gabatar da ta wani a matsayin Allah ya kai masa ladan gare shi?
To, alaikum assalam. Wannan gabar gaba ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske ita wannan tambayar. To shin sadakatul jariya kana iya wa wani ko sai iyaye? To wannan tattaunawa ce tsakanin ma'abuta ilimi. Suka ce Annabi dai alaihi salatu wasalam cewa a wancan hadisi riwayar Imam Muslim, idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath. Ba idza mata Ibnu Adam ba, wancan riwaya suna da magana akan Ibnu Adam, idza mata al-insan. To inqata amaluhu illa min thalath, amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To mu lura da nan, sadaqatin jariya, yi masa akai ko shi yayi, shi yayi, aw ilmin yuntafa'u bihi, shi ya ba samar da wannan ilimin ko kuwa Bayan ya tafi ne wasu suka samar suka bari a haka, suka ce shi ya samar. Aw waladin salihin yad'u la, ɗa na gari da zai masa addu'a, shi ya bar ɗan ko wasu suka bar masa, wasu suka samar masa da ɗan? Ɗansa ne shi ya samar. To da wannan ne wa'ancan suka ce a'a, in mutum zai yi sadaqatul jariya sai dai yayi wa iyaye, yayi wa iyaye, wannan su ne ake da nasi ƙarara a kansu. To sauran jama'a fa, kamar sauran yayye da sauransu wanda sun koma ga Allah, wayannan wasu malamai suka ce sai dai ka yi ayyukan alkhairi sai ka yi tawassuli da abin. Kamar misali ka gina rijiya ko wasu abubuwa da sauransu, ka ce to wannan ka yi shi sadaqatul jariya, kana tawassuli da wannan aikin Allah ta'ala ya ba su lada. Shikenan in ka yi tawassulin kuma cikin tawassulin hadda roƙon Allah ta'ala in zai yi Allah ka ba su ladan abin, shikenan Allah ya so ya ba su sai ya ba su. Amma dai tawassuli ake yi da aikin, ba kawai yi za a ce to wane na wane ne kaza da sauransu ba. Ko Larabawa da suke shigowa a ce an gina beru kaza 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 kaza, sukan yi ne a asali shi mutum shi zai zo ya ce ga dukiyarsa a je a yi, a je a gina rijiya, a je a yi kaza. Wasu za ga manyan likitoci ne za su zo su yi wannan haɗakan, sai su ce to za a gina rijiya 50 a Najeriya ko a yanki kaza ko a yanki kaza, sai a ba masu yi din su je su yi ta yi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sai to kaga wannan su suke wa kansu. To a asali in za ka yi kai wani aiki na alkhairi sai ka ce to kana tawassuli da wannan Allah ya musu kaza ya musu kaza ya musu kaza, sai kuma ka roki Allah in hakan ma zai yi a ba su ladan Allah a ba su, shikenan. Allah ka sa mu dace. To sai sadakan masallaci. Sadakan masallaci ita ma da mutum zai bayar, kana bayarwa ne a babun ayyuka na alkhairi ka bayar. To shin shi ma zaka iya cewa to wane na yi wa wana sadaka ko na yi wa kanina ko wani abu makamancin haka? Malamai suka ce a'a, inda wani abu ne da ya zama tilas a kansa da ake buƙatar yayi, to wannan zaka yi. La'akari da hadisin Shubruma, labbaik Allahumma an Shubruma. Annabi alayhi salatu wassalam ya ga wani yana aikin haji yana labbaik Allahumma an Shubruma, ya tsayar da shi ya ce masa man huwa Shubruma? Ya ce akun li aw qaribun li, ya ce dan uwana ne ko wani makusanci na ne. Aka ce kai kayi aikin hajjin? Ya ce a'a ban yi ba. Sai annabi alayhi salatu wassalam ya ce masa hujja li nafsika thumma hujja li Shubruma. Ya ce ka fara yi wa kanka sannan kai wa Shubruma. Sai wannan ya nuna nassi ne ana iya wani aikin haji. To amma shin ana iya yi masa zakka bayan ya mutu a ce to yanzu bara a yi zakka? Suka ce a'a, sai dai idan yana da yunkurin yi shi kenan. Abu na gaba, kamar yadda ba a yi wa mutum kalmar shahada shi zai, to haka wa'ancan ababen. Amma abin da nassi ya zo cewa ana iya yi wannan ba matsala, kamar aikin haji, azumi fa, kamar azumi shi ma ana iya yi. To amma sai dai shin azumi na farilla ne za a iya wa mutum ko na nafila? Wato azumin da ake bin sa bashi ko wanda yake ba haka ba? To wannan akwai tattaunawa mai tsawo. Don haka dai a taƙaice in ya bayar, ya bayar da zumar yayi aikin alkhairi, yayi tawassuli da wannan, ya fiye masa alkhairi. Wannan ya fi alkhairi kuma shine abin da ya fi samun dalili kai tsaye. Allah ka sa mu dace. Allah, na'am, ina zuwa. Na'am. Wa alaikum assalam wa
Wannan babin da yake magana akan sadaka da mutum ba zai sani ba.
na'am.
Kamar yana encouraging ɗin manoma kenan ko?
Eh, ƙwarai.
Yawwa. Sannan na biyu, wancan da aka ce mutum ya sunnanta aiki yana da kwatankwacin zunubi na ɓangaren zunubin. So mutum zo a ce mutum ya sunnanta aiki aka kwaikwaya daga gare shi, sai daga baya aka shigar da wasu abubuwa na lalacewa, ya lalata abin shi ya still dai tunda shi ya fara ƙirƙirar da aikin zai dinga samun wannan zunubi.
Za a ba shi hadda wannan zunubi. Za a ba shi hadda wannan zunubi. Me yasa? Saboda hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damihi li'annahu awwal man sanna al-qatl. Cewa babu wani rai da za a kashe bisa ga zalunci face sai an ba dan annabi Adam na farko kaso na wannan kisan, saboda shi ya fara kisa. Nan ba a ce kisan a shaƙe mutum kawai ba, in saransa aka yi ta yi har ya mutu, wannan zunubin duka da girmansa haka za a ɗora wancan, saboda shi ya fara sunnanta kisan. Kaga shi ai ba saran yayi ta yi ba, sun ce shaƙe shi yayi, haka wasu malaman tafsiri suka ce, wasu kuma suka faɗi wani abu makamancin haka. To kaga dai ai ba daddatsa shi ba, wanda za a zo a yi ta daddatsa shi da rai, wancan da ya sunnanta kisan, wannan lemar da ya buɗe ta, wancan abin duk yana ciki. Wannan shine abin da yake jumhur suka ambata, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To watakila
Bayan da za a warware shi tunda ya.
za a warware bayan shi ya riga ya tafi, sai in ya tuban Allah ya so ya gafarta masa, ya gafarta masa. Wannan shine. Amma duk wani aiki da wani ya sunnanta, in ya tuba tuba ta gaskiya, Abun kuma ya biya tattoshe kafar wannan abun, shikenan. Allah ya san ya iya iyawarsa. Amma idan bai biya tattoshe ba, bai hana ba, bai tsawatar ba, bai nuna shi fa ya barranta ba, ya daina, ya yi shuru, to shikenan, duk abin da aka yana bibiye da shi. Yasa aka ce ka zama mabuɗin alkhairi tun farko, kar ka zama na sharri. Saboda abin zai yi ta tafiya ne, Allah ya kiyaye. In ya tuba shikenan, wa yatubu Allahu ala man taba. Allah ka samu dace. Na'am malam, sai ka zama na ƙarshe.
Kan hadisin da aka kwadaitar da mu cewa in wannan abin nan wanda ya yi sadaka wa huwa la yadri. To sai wannan ya fahimtar da ni, to idan wa huwa yadri, sai kaga wata kamar mai irin wannan yawon banza anguwar budurwa haka, sai ka ce to in kin yadda za ki daina wannan yawon, zan sa ciki cikin gidana akwai wanda yake da zan aurar da ke ki abin nan.
Na'am.
Sai kuma ka sami yaro wanda yake ɗauke ɗauke, shi ma kai mai haka, ka sa shi cikin tsaron shago ko kaza dan Allah ya shirya shi. Sai kuma ga wani gani haka a unguwarku, ka san manomi ne, har wani abu yana lalacewa ya ƙi rabawa talaka, kamar lokacin da ake yanzu.
Eh, kowanne dai. Eh.
Sai wata ran ka so buhun gero ya ka ce kowane layi a gwaggwada a gidan ko hada gidan shi, ka yi ne da hikimar shi ma ya gani, amma ba ka yi dan a faɗi ba ko ƙarhin ka bai kai ba. To wa'annan guda biyu. Sai kuma wata gaba da muka faɗa cikin kwana biyun nan akan sadakacin wannan na kayan noma.
Na'am.
Mun yi tafiya sai muka ga wani, mun je daji mangoro ya faffaɗo kamar wani mara na riƙe, amma cikin kuma garka ne.
Na'am.
To muna da wanda ya ɗan yi mu sani, ya ce to wai wani ya shiga ya tsinko mana, in muka ci muka ƙoshi sai mu addu'a Allah ya kai ladan sadaka a gare shi. To tambayoyi na kenan hukuncin wannan.
Wannan tambayoyin ai sai dai mu haɗe maka su a haka kawai insha Allah. Wancan da aka ɗauka na yarinya aka ce to in tai kaza za a shigar da ita ciki, ita ma idan an tabbatar da cewa haka ɗin ne kuma aka yi hakan, to babu laifi in aka yi shi kenan. Amma dai akwai wasu ababen lura sosai. An zo an shigar da ita, shin an lura da yaya tarbiyyar, an lura shin ta barin da gaske, an lura kaza, an lura kaza, an lura kaza. Kar ka ɗauko abin da zai zo ya zame maka matsala a rayuwa. Kana fama kada ran kada han ka zo ka ɗauko wacce take ta gama sanin duniya, ƙwararriya ce a sha'anin, ka zo ta tarwatsa maka gidan, ta rugurguza duk wani ginin da ka fara ya ɗan fara tsawo. Amma idan da a ce misali za a kai ta a ce to ta kintsin tukun, a ce ta bari a bata jarin, ai shi wannan ba auren ta yi ba, ko auren ta yi, to shi ma a nemi wani abu a bata, ana kiwatar tunaninta da hankalinta da mu'amalarta. Sanda aka fahimci cewa ta shiga yanayi haka masha Allah, to sai a yi mata wannan ta gomashin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka shi ma wancan barawo da sauransu yana irin wannan, shi ma a fara kula da shi tukun, a tabbatar ya bari. In ka zo ka sa shi ya zo ya tafka aika aikar da kai, kuma in ka zo ka durƙusa kuma watakila miƙewa ka sai an yi da gaske yaya, ka gani? To don haka a nan wajen ka tarbiyyanci abu, ka gyara shi daga nesa nesa, in ma kana jawo shi kusan, amma ka killace wasu ababen da ba zai maka ɓarnar da za ta rusa maka manufa ƙarshe ka ce to ka daina yin aikin alkhairi irin wannan ba. Shi kuma wancan da zaka ce to bari a aika masa bayan manomi ne da sauransu, in ka aika masa ya danganta da waye wanda zaka aikawa. Akwai wanda in ka aika masa ta dalilin haka shikenan sai fitina sai ta kunnu, sai ce an rena shi kaza kaza kaza, daga nan sai wasu al'amura su faru. Hakan ya faru lokacin Sayyidina Ali, ba kissa zan ba ku duka ba. Wani mutum ya zo, Ghalib ibn Sa'sa'at bin Najiya, shi tabi'i ne, dan sahabi ne, babansa an san shi da kyauta, shi ma mai kyauta ne. Ya zo yanka raƙumi ya raba wa mutane, na taɓa ambata muku nama da ya bayar. Cikin waɗanda aka kai wa sai aka kai gidan wani mutum, ana kai masa naman, shi ma mawadaci ne, ya ce ni wane zai aiko wa kaza da kaza da kaza, shi ma ce a je a buɗe kaza a yanka. Aka yi ta yi ƙarshe har sai da ta kai su ga yanka raƙuma 100 sama da haka ma ina ji na ambata muku ce. To ƙarshe kuma sai na Ali bayan wancan ya yanka nasa ya ce duk kar a ci, a je a watsa. Me yasa? Saboda yanzu an fita daga abin da ya kamata a tsaya a kansa, an yi ba dan Allah ba. To dan haka in za a koyar, gwara a yi a gabansa a ba wasu su gani ya gani. Amma in ka aika masa watakila zai ji izgili aka yi masa, an masa ba, an masa kaza, an masa kaza da sauransu. Wallahu alam. In ku ka san bai da irin wannan, to sai aika masa da a ilmantar da shi. Wancan abun kuma da aka tsinka na mangwaro da sauransu aka amfana, idan har mai wajen ya sa shinge ya killace wajen, to nan ba a buƙatar mutum ya tsallaka masa.
In dai ya sa iyaka, to wannan na nuna lamisasa ko haka kar wani ya taba masa. Amma wanda yake a sake a cikin adazuzzuka, wannan abu ɗaya yake, kowa zai iya ɗauka ya tsinka ya wuce, babu laifi. Amma yadda ya sa iyaka, to kar a shiga cikin iyakarsa, a ƙyale masa abu. Kuma ma me aka yi mangwara ko gaba in ya je ya iya samu ko su saya su sha, da su zo su ɗauki abin da zai zame musu matsala. Allah ka samu dace. Idan kuma an shiga ɗin an ci bai sani ba, ana sa ran zai samu ladan, amma su wa'annan sun ƙetare iyakar da bai kamata a ce sun ƙetare. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. To masha Allah, akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a. Allah ta'ala kai ne mafi sani game da bukatarsa. Allah ta'ala ka biya masa buƙata ta alkhairi. Abin da yake jin tsoro Allah ka nisanta shi daga abin. Mu ma dukkanin matsalolin mu Allah ka sani, ka san zakatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka iya mana, Allah ka agaza mana, Allah ka yaye mana damuwoyin mu. Tattabi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa salli wa sallim allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa.